أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi a 25 ga watan Zulka'ida, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1400 da ainihin 40 daidai, ta yi daidai da 28 ga watan bakwai kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin mutanen kirki salihan bayi zuwa ga Ubangijin halitta, na ainihin Wahid bin Abdulsalam Bali. Muna kan bayanin fadlus sadakati ala zawji wal akari, falalar sadaka ga ainihin miji da kuma ainihin dangi. Wancan sati mun yi bayani ainihin wannan dangane da wannan matsala ne, cewa ya halatta mace idan Allah ya hore mata dukiya tana iya ciyar da ainihin mijinta, ko kuma ta bashi sadaka ko kuma zakka. Mai bayanai dangane da ainihin falalan da ke ciki, ayoyin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani lan tanalu ainihin dangane da ainihin lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, da kuma ainihin ayoyin da suka ainihin muka karanta su a wancan ainihin sati. Yau za mu tashi akan hadisi na farko, wanda ainihin wannan hadisi zai fito mana da ainihin wato bayani dangane da ainihin ba da zakka ga miji idan mace tana da wadata. Bayan ayoyin muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗa mana a wani wurin cewa wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Dangane da ainihin dangi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa fa'ati zal qurba haqqahu, ka bai wa ainihin ma'aboci wato kusanci, shine dangi, ka ba shi haƙƙinsa, wal miskin, da kuma ainihin wanda yake miskini talaka ne, wa bana sabil, da kuma ainihin wanda yake da tafarki. Zalika khairu lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine alheri ga waɗanda suke nufin yardan Allah, suna fatan su sami yardan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabo. Hadisi na farko da za mu tashi a kansa shine ainihin yayi daidai da shafi na 110. Malaka as-sadaqatu 'ala al-karim al-muhtaji bi ajrayn. As-sadaqatu 'ala al-qarib al-muhtaji bi ajrayn. Ba da sadaka 'ala al-karim, ga ainihin makusanci, wato dangi kenan, al-muhtaji, mabukaci, bi ajraini, lada biyu ake samu.
Sakamako biyu ake samu: as-sadaqatu 'alal qarib, ka ba da sadaka na yau da kullum, ko kuma ainihin zakka na da ake bayarwa shekara-shekara. Idan ka tashi bayarwa, ka ba da shi ga ainihin makusancinka wanda fi kusa da kai a dangi, ko mafi kusa da kai a makotaka. Wannan kuma ya zanto al-muhtaj, mabukaci ne, bi ajraini, wato lada biyu ake samu. Kamar mace wanda fi kusa da ita shine mijinta, idan ta tashi da wadata wajibi ne a kanta idan ta tashi ba da zakka ta ba da zakkan ga mijinta, ya fi falala. Idan ta ba da zakka ga mijinta, ga ladan zakka, sannan kuma ga ladan sada zumunci, zai sa aurenta wato ya kara danko, ko miji zai kara ainihin kaunanta sama da inda za ta ba da shi a waje ta hana shi. Don mace da take da wadata ta baiwa mijinta, take taimakon mijinta, babu shakka ainihin za a samu ƙarin soyayya, sannan mijin nata ba zai wulakanta ta ba, zai riƙa ganinta da kima. Amma idan ba za ta bayar ba saboda bakin ciki, tana ganin idan ta bashi zakkan ba, zakkan na da yawa, kuɗin na da yawa, na ɗauko 500,000 na bashi ko miliyan 1 na bashi zakka je karo aure, kaga akwai matsala. Da haka ba za ta bayar ba. Me ya hana ta bayarwa? Rashin imani da Allah, rashin yadda da kaddara ta Ubangiji, rashin yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni ko kuma ya kwadaitar dangane da shi, shi ke kawo irin wa'annan tunani din. Sannan shaidan yana ba da gudumawa a wurin rashin taimakon juna. Shaidan na da kaso mafi yawa, ko ka ce 100%, ko kuma ka ce ainihin sama da ma 100% din. Malaka as-sadaqatu 'ala al-karim al-muhtaji bi ajrayn. Fa fi sahihaini an Zainab imra'ati Abdullah radiyallahu anhuma qalat: كنت في المسجد فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: تصدقنا ولو من حليكن. وكانت زينب تنفق على عبد الله وأيتام في هجرها. قال: فقالت لعبد الله: سل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أيجزي أني أن أنفق عليك وعلى أيتام في هجري من الصدقة؟ فقال: سلي أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فوجدت امرأة من الأنصار على الباب حاجتها مثل حاجتي، فمر علينا بلال فقلنا: سل النبي صلى الله عليه وسلم، أيجزي عني أن أنفق على زوجي وأيتام لي في هجري؟ وقلنا: لا تخبر بنا، لا تخبر بنا. فدخل فسأل فقال: من هما؟ قال: زينب. قال: أي زيانب؟ قال: امرأة عبد الله. قال: نعم، لها أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. Wannan hadisi muttafaqu alai, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim gabaki ɗaya sun ittifaki a ruwayarsa daga ainihin sahabi ainihin ɗaya. Malaka fa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim. A cikin Sahih Bukhari hadisi 1400 da ainihin sittin da ainihin 66. Sa'annan ainihin Sahih Muslim hadisi na 1000. A wannan hadisi daga Zainab imra'ati Abdullahi radiyallahu anhuma. Zainab matar Abdullahi, wane ne Abdullahi? Abdullahi da Mas'ud. Ba Abdullahi, akwai Abdullahi Abadila, akwai Abdullahi da Mas'ud ko? Akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abdullahi bin Amr, bin ainihin bin Umar, da kuma Abdullahi bin Amr, akwai Abdullahi bin Amri, sannan akwai Abdullahi bin Umar. Wayannan su ne abadila. In ka ji an ce abadila, wayannan su ne. To a wannan ruwaya da aka ce Abdullahi aka yi shiru, ta ana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Kasancewarsa talaka, matansa tana da wadata. An ke da kyau. Wannan ruwaya sai ita ce take rawaito wannan hadisin. Attajiran nan matan Abdullahi dan Mas'ud kuma sahabiya ce, ita ce take ba da labari. Malata an Zainaba imra'ati Abdullahi radiyallahu anhuma, an rawaita daga ainihin Zainab. Kalmar Zainaba wato baya zuwa kasra, shi sa ce Zainaba. An gane da kyau, an ba kamar sai zama Zainabi, saboda an harfin jarri, abin da zai zo bayan sai ismu majrur, sai zama ainihin kasra, sai zama ismu majrur bi an. Malata an Zainaba imra'ati Abdullahi radiyallahu anhuma, Zainab ‘yar Abdullahi, Allah ya kare yadda ga ainihin Zainab da ainihin wato ainihin mijinta, Allah ya kare yadda a gare su. Ita wannan Zainab mata Abdullahi, an ce sunan mahaifinta Abdullah ibn Muawiya. Abdullahi ibn Muawiya an ce sunanta kenan, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani, idan ban manta ba, ya ambata a cikin Fathul Bari. A kana take cewa kuntu fil masjidi, na kasance a cikin masallaci. Idan aka ce masallaci, ana nufin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, wanda zai nuna maka cewa mata suna zuwa masallaci. An kiyaye da kyau, mata suna zuwa masallaci idan suna buƙata, kamar yadda ainihin wata ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suka buƙaci su haɗu da shi ya rinka ainihin ya karantar da su, kuma ya tara su ya musu nasiha. Duk wannan manzon Allah yana iya tara mata yana musu ainihin nasiha. Asalin inda aka samu nasi kenan cewa idan aka samu malami mai tsoron Allah wanda ainihin ba a gudun abin nan sako, ainihin inda malamai da aka san cewa suna da ainihin tsantseni, to ana iya ainihin tara mata ya yi musu karatu, ma'ana ya yi musu nasiha. Shi yasa ba kowane malami ne ake ba shi dama ya je wa mata nasiha ba. Wannan ya samu asali daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ne farko wanda ya fara tara mata ya musu nasiha. To gashi Abdullahi, matan Abdullahi da Mas'ud a cikin masallaci take ba da labari, a masallaci kuma Annabi. Sai ta ce fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, a masallaci sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da yake mana nasiha, a lokacin da yake mana khutba, yake mana wa'azi. Fakala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin nasihar tasa ko wa'azinsa sai Annabi ce tasaddaqna, ya kumata ku rinka ba da sadaka. Tasaddaqna, ku rinka ba da sadaka, walau min kunna, ko da daga ainihin kayan adonku ne, kayan kwalliyanku, gwalagwalanku. Idan ya zanto sadaka wuya ne ko don kunne ko menene, ku ba da sadaka da ita. Wata ruwaya a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake musu nasiha ya ce fa inni ra'aytu akthara kunna min ahli an-nar, domin ni na ga a lokacin da ainihin aka nuna min jahannama, mafiya yawa daga cikin mata, wato cikin jahannama mata su fi yawa. Fa inni ra'aytu akthara kunna min ahli an-nar, mafiya yawan mata wuta za su shiga, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe dai sahabbai, wato mata sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me dalili da zai sa mata su fi yawa ainihin a cikin wuta. Sai manzon Allah ya ce saboda ainihin su matan yakfurna bil ashira, suna butulcewa zamantakewa, abokin zama shine wa miji, suna yawan butulcewa miji, duk ƙoƙarin da yayi sai su ce baya yi. Idan mace kana kyautata mata yau, kadan fita waje kadan samu kasuwa ta yi kyau, ka saya mata naman kaza ka kai mata ta ci. Gobe kasuwa yi aka so mata tsire aka kai, jibi kasuwa yi aka so masa wani fafala.
Rai sai ce ma ra'aitu minka khairun kat, ban taba gan matsiyaci irin ka ba, ban taba ga wani alheri tattare da kai ba. Kai ban da maneji me za a yi da kai? Da ana fahimta da kyau, ban da maneji me ka taba mun? Idan kana cewa ai na so kaza, na yi miki kaza, ce Allah je ka ba mutane wuri, ka kauce ka ba mutane wuri, ka duba wance da wace da wance, ka duba abin da ake musu, kai kuma don abin 500 ko abin 200, wannan menene wannan? Da ba an fahimta da kyau. To wannan kenan. Inda za ka fita kasuwa aka raba kallawo, ka so a tabba ka sa dutse a ci ka jefi mace da shi, ya mata rauni, dariya za ta yi. Me ta gani? A tabba. Amma idan babu a tabban, je gefe ka ɗauko tsintsiya ka jefe ta da shi, tsintsiya babu a tabba, ihu da za ta yi har gida sai an ji, wala da dutse jefe ni ko wani katako, haka za ta faɗa. An fahimta da kyau. To yawan butulcewa abokin zama shi ke yasa mata za su yawaita, za su yawa a cikin jahannama. Gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mijinki na ainihin wadata, kullum nawa ake ci? Kullum za a ci 200 ko ₦100, to ki gode wa Allah, irin mijin da Allah ya baki kenan. Watakila Allah zai jarabe, ya jarabe ki da wannan mijin ne domin ku mutu ku shiga aljanna tare. Wata matan kuma Allah zai wadata ta, ya yi mata ainihin wato gamkatar, ta samu mijin da kullum za a kashe 10,000 a gidan ko 20,000 a gidan kullum. Na ga wanda yake bani labari yake cewa matansa ainihin kuɗin da yake cirewa yake ajiyewa kuɗin wata ɗaya 500,000 yake ajiyewa. Ƙwarai kuwa, ma'aikacin NNPC 500,000 yake ajiyewa, banda kuɗin da za a bayar, ita banda kuɗin ainihin abokawaye da za su zo a dan shagali da sauransu, da wani an ga wani abu za a dan kashe 150,000 yake ajiye mata. 150,000 wanda na kashewa kenan irin nan abubuwa da ke gashi. Amma sai gashi da ranar saka ta yi masa tsiya, aka zo sulhu a wurin aka zo sulhu akan wannan. Ka duba duk wannan abubuwan, ka duba dubu ɗari da ainihin nawa, 500,000 da 650,000 a wata kullum ma'aikaci, amma wata ƙyale shi ba. To kaga kenan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore miki kika samu namiji mai wadata, namiji mai arziki, in kika yi sa'a ku bauta wa Allah tare ku shiga aljanna. In kuma ba ku yi sa'a ba ku ci nan duniya ta kare kuma ku je lahira ko ku ci duka. Wani talakan kuma da talaucin kuma da shi da matar za su shiga wutar. Hasarar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Asarar duniya ga talauci, asarar lahira kuma ga jahannama. To ai shi dan Najeriya ba bai kamata ta shiga wuta ba. Akara makallau ga talauci ko ga cizon sauro, ga rashin wuta, ga matsaloli matsaloli matsaloli, kuma ka mutu dan Najeriya ka shiga wuta, ai akwai matsala. Daidai wurin kwanciya mai kyau babu, nepa babu, wuta babu, ruwa babu, dictionary Najeriya babu, akar makallau babu ne. To kuma sannan kuma ka mutu kuma ka shiga wuta, ai na Najeriya kuma tafi kowa bauta wa Allah. Jama'a na bayyana da kyau, kai ka taso talaka kuma baka bauta wa Allah ba, ai an samu matsala. To irin idan aka sa taso ana talakawa, kana talaka, kina talaka, mijin yana talaka, kamata ya koma kama Allah, a koma kama Allah. Gwargwadon abin da ya samu, ki yi addu'a Allah ya sanya albarka. Da safe idan zai fita ki ce e ki yi irin ta sahabbai, idan ka fita ka samu mana halal. Za mu iya haƙuri da talaucin duniya da wahalar duniya, amma ba za mu iya yin haƙuri da ainihin wahalar matsifa da azabar lahira ba. Kiwon sannan ki ce Allah ya wa kasuwancinka albarka, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Yau da kullum idan mace tana ma mijinta addu'a zai fita, Wata rana sai Allah ya kuma ya musu saukin, ya kama saukin rayuwa. Ko ba a kai Dangote ba dai, an dan samu wani gurgurdan wanda an dan je kamar yadda ake cewa next level ko? An je next level, next level. Idan da ana kashe ₦100 ne, sai a zo ana kashe 200. Ai an je next level ko? To amma a'a, akwai mace da da safe mijin ma da masifa za a fita. Akwai mace take zai mijin zai fita ce Allah ya hana ka duk wata bala'i. Me yayi, me ya zafi? Duk masifa Allah ya hada ka da shi. Wallahi akwai mata da suke mazajen su a wannan addu'a. Sannan bayan ya ainihin bala'i kuma ya Allah ya karɓa, ya to addu'an Allah ya karɓa, bala'i ya cika da shi, sai ta dawo kuma ya bayan mutu zo kuma tana kuka irin ta munafukai. Dan haka don talaucin da ake ciki, mata ayi haƙuri, gwargwadon kuma da abin da ake samu a yi haƙuri da shi. Kai kuma namiji, duk sa'an da ka fita ka samu, idan ka samu, ranar da ka samu gidan a san an samu, idan ba a samu babu, an san babu, amma kai kullum a gidanka babu, mace za ta amince da kai? Kullum ka fita ka samu babu, ba ka samu ba babu, kai duk shari'a kullum babu. Wai mace ba a nuna mata kuɗi, wa ya gaya maka? Yadda ba a nuna mata kuɗi, haka ba a nuna mata kuma me? Talauci. Mace ba ta son talauci. Idan ka aje ga talauci ga jahannama, wallahi akasarin mace za su zabi ga ainihin ga arziki ga jahannama. Ta fi ta zabi ainihin wato ko in ce ga aljanna, ga arziki ga aljanna. Akasarin mata sai sun zabi kuɗi akan aljanna. Ga aljanna shiga, ga kuɗi biliyoyi ɗauka. Akasarin mata, ba gaba su ba, ka ce 85% sai sun zabi naira sun bar aljanna. Yau in baka da kuɗi ba za ka yi aure ba, sai dai ka cika mata da surutu da ƙaryar tsiya. Wallahi ka yi musu ƙarya, su yi maka ƙarya, su ci rabi, kai ma ka ci rabi. Wawa je ƙwallo. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan shine rayuwar da ake ciki a yau, rayuwar ta ƙarya ake yi. Jama'a, ana fahimta da kyau? To wannan kenan. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu: liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha Allah, illa ma ataaha. Wanda ke da wadata, idan akwai wadatar, ka ciyar gidanka a ci mai daɗi, ka so rago a yanka a ci, ka so kaji a ci, ka ba da masu kuɗi mai kyau a kwanta, ka so lesi, ka so ainihin zina, ka bayar a dinka a sa. Amma sai ka yi sai shi kullum ne manyan kaya masu tsada, amma matarsa tana bayan tana fama da ainihin yadi na 150. Amma shi kullum Alhaji ne, ya karkata hula, ya shiga cikin babban mota, katon mota, shi ke jin daɗi kawai kai, amma matarsa suna shan wahala. Allah ya sauka. Da haka za a ga alamar ni'ima ne tare da kai a lokacin da ka ga alamar ni'ima tare da matanka. Ma'ana za a gane kai mutumin kirki ne a lokacin da ka ga matanka tana fita best. Idan kana samu a ga cewa ta fita, ta fito da riga mai kyau, hijabi mai kyau, takalmi mai kyau, daidai da waya mai kyau. Eh, ko kai ka riƙe irin China China, irin wayan nan, matanka ta riƙe mai kyau, to shi ne kai ka zama namiji. To ana fahimta da kyau? Wannan kenan. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka Abdullahi da Mas'ud, a mata Abdullahi da Mas'ud, matan ainihin wato Zainab kenan. A Abdullahi da Mas'ud, matarsa Zainab take cewa: kuntu fil masjidi, na kasance a cikin masallaci, fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama faqala, sai na ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai annabi ya ce a cikin hutuban nasa: tasaddaqna walau min huliyyikunna, ku yi sadaka, ku rinka ba da sadaka ko da ainihin daga ainihin kayan wato ainihin adon ku ne. Huli, kayan ainihin ado, su ne abin da shafi gwalagwalai, zinari ne, wato ainihin ko azurfa ne, kayan dai ado. Min huliyyikunna, in Akwai in babu naira cash a cire sadaka a wato wannan dan kunne din gold ne a ba da sadaka, saboda ku ɗantar da kawunan ku daga wuta din. A ruwaya sai wancan ruwaya da nake bayani a kansa, sai zanto Bilal a wancan ruwaya sai ke ba da labari cewa sai mata suka riƙa cire, wasu masu dan kunne suka cire, ɗan ainihin sarka wuya suka cire, kowanne suna jefawa a cikin taguwar Bilal yana tarawa baki ɗaya, suna fansar da kawunansu daga wuta. Sannan mace abin kamar da muka yi bayani cewa namiji idan miki laifi so da yake ce bai taba miki komai ba, matsiyaci ne, malaji ake da to wannan ƙaramin aikin nan shi ke kai mata wuta. Kuma mata nawa suke escape daga wannan kalma ne? Mata nawa? Duba an kiyaye da kyau. In kana da mata biyu sai ka samu ɗaya tana da matsala, ba ta yarda da duk abin da kai mata. In kana da mata uku sai ka samu ɗaya ba ta yarda da duk abin da za ka yi mata ba. Kullum tana raina abin da kake mata. In mai mata huɗu ne kullum ya raina. Wato ba magana mai mata ɗaya dama dole ta hakura ko? Yawwa. Daga wannan shi ne. A Abdullahi, wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce walau min uliyi kunna, kuwa da sadaka ko da daga ainihin kayan adon ku ne. Wa kanat Zainabu, kuma ita Zainabu din, wato ainihin Zainabu ɗar mata Abdullahi kenan, tunfiqu ala Abdullahi, idan ta tashi ba da sadaka ko ba da ainihin ko ciyarwa na sadaka ko zakka ko na yau da kullum, sai ta baiwa mijinta. In ta tashi ba da sadaka mijinta take baiwa, in ta tashi ba da zakka mijinta take bashi, take baiwa. Wa kan Zainab, ita wannan Zainab din tunfiqu ala Abdullahi, tana baiwa sadaka ne ko zakanta ga mijinta Abdullahi. Wa aitamin fi hajriha, sannan tana ciyarwa ga wasu marayu da suke ƙarƙashin kulawanta. Fi hajriha ay tata ri'ayatiha, ƙarƙashin kulawanta. Kada ka ce ai ɗakinta. An kiyaye da kyau, tana ciyar da mijinta, ta bashi sadaka, ta bashi zakka. Marayun da ke ainihin karkashinta su ma sai ta nemo zakkan ko wani sadakar ta ba su. In an ce marayu ama ayyanta ba ne ko kenan agola ke kenan, wato ko ce ƴaƴan riko waɗanda suke aiki a karkashinta. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce bai ainihin tsaya akan ya tabbatar sunansu bai bayyana ba ne, suna wane wani ya sunayensu, suna ba ainihin ba ambaci sunansu a cikin ruwayoyi ba, duk ruwayoyin baki da haka suka zo. Akwai dai marayu wanda ba ambaci sunansu ba. Tana ciyar da wayannan marayu, idan sadaka ne ta ba su tunda ba 'ya'yanta ba ne, idan zakka ne ta ba su tunda ba 'ya'yanta ba ne, tana iya ba su. Ga mijinta tana iya bashi sadaka, tana iya bashi zakka. Wancan sati mun yi bayani, idan miji ne ke da wadata shi ba zai ba matarsa zakka ba. Mun yi karatu akan wannan wancan sati. Idan miji ne bai halatta mata zakka ba, saboda dukiyarsa ta su ce gaba ɗaya da shi da matar. An da kyau, za su ne gaba ɗaya. Amma ita nata, nata ne ita kadai. In ta baka ka samu lada, in ba ta baka ba, ba ta da laifi. An kiyaye da kyau. Kai kuma naka in ka bata ka samu lada, in ba ka bata ba kuma abin ba kai ka a lahira. Dole ne, wajibi ne ka ainihin ka bata, ita wajibi ne ka bata. An fahimta da kyau. To wannan kenan. Da ka ainihin Zainab sai zan to matar Abdullahi dan Mas'ud, sai zamana tana ainihin ba da zakkan ko sadaka ne ga ainihin mijinta Abdullahi, sannan kuma ainihin tana bayarwa ainihin marayu waɗanda suke ƙarƙashin kulawanta, waɗanda ainihin take kulawa da su. Fakalat li Abdullahi, sai ta ce wa Abdullahi mijinta kenan, an kai da kyau, sai ta ce wa mijinta Abdullahi bayan ta ji wannan wa'azi din kenan, kafin ta ji wa'azi manzon Allah ya magana sadaka. Tun kafin ta ji wa'azi dama tana baiwa mijinta, tun kafin ta ji wa'azi daga manzon Allah dama tana kuma baiwa marayu. Amma da ta je ta ji wa'azi ko manzon Allah ya yi wa'azi, sai ta tura mijinta, je ka tambaye manzon Allah, shin ya halatta da cigaba da baka zakka ko sadaka ko kuma a'a bai halatta ba, babu lada na baka. Inda akan kuskure ake, To a je a nemi fatawa, in kuskure ne a canja. An kiyaye da kyau. Sai ta cewa ainihin mijinta Abdullahi cewa sal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yajzi anni an unfiqa alayka, shin ya halatta a gare ni na ciyar da kai? Ni nake da kuɗi, ni nake da arzikin, ni nake da wadatar, na ɗau nauyin abincin safiya da na rana da na dare, zakka in ta zo bugu da kare na baka, wa ana aitamin fi hajri min sadaka, sannan ga ainihin marayu da suke ƙarƙashin kulawa na, na ciyar da ku daga sadaka, ma'ana na baku sadaka. Je ka tambayi manzon Allah in ko ya halatta, dama tana yi, ma'ana na ci gaba da baka ya halatta. Fakala, tana fada masa wannan sai ce sali anti rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ke ce mai arziki, ke ya kamata ki je ki tambaye annabi. Haka da ko ba haka ba? Domin wani lokacin ya kace to ka je ka tambaya, ta ce wata kila dabara ka yi. In ma za ta ce to anya gaskiya ya fada kuwa, ko ba haka ba? Anya gaskiya ya fada, sai ka tana cikin shakku ko da za ta ci gaba da bayarwa, ko da za ta ci gaba da ainihin bayarwa, sai ta gangaro tana shakka. Amma sai ta da ita sali anti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke je ki tambaye manzo, ai ke kika ji wazi, kika zo kika ba da labari, to ko ba ka yi tambaye manzo Allah, ya halatta ki ba da zakka ko bai halatta ba? Jama'a an bayyana da kyau. Sai Zainab ta ce fantalaqtu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na kama hanya zuwa ga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wajadtu imra'atan min al-ansari, sai na je na samu wata mata kuma daga cikin mutanen ansar, mutanen Madina kenan, su ne al-ansar. Wasu malamai suka ce sunanta Zainab, suka ce sunanta ainihin ita ma sunanta ainihin Zainab. Wasu ainihin wato matan ainihin Uqbat ibn Amr, Uqbat ibn Amr al-Ansari. Wasu suka ce a'a, ba sunanta ba ita ba sunanta ba ne, sunanta ainihin Huzaila, ainihin sunanta ainihin kenan Huzailatu bintu Thabit bin Thalaba al-Khazrajiyya. Ma'ana Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ko dai sunanta Zainab, domin Uqbat bin Amr matarsa tana da suna ɗaya wanda aka san sunanta. An kiyaye da kyau, sunanta an san sunanta, ma'ana sunanta zai iya, amma cewa sunanta Zainab sai ce kai an ya sunanta Zainab, sai dai watakila sunanta biyu kenan, tana da suna biyu, watakila tana wani sunan daban, ma'ana Huzaila, sa'an nan kuma tana da suna kuma na biyu Zainab, amma dai bai rinjaye da kalmar Zainab din ba, amma dai zance da ainihin fi inganci wanda ainihin malamai Ibn Hajar ya fi karkata zuwa gare shi sunanta ainihin Huzaila. An kiyaye da kyau, wannan matan da Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud ya je sa mata din, sunanta ne da ya fi ainihin da ainihin Ibn Hajar ya fi karkata zuwa gare shi shine Huzaila. An fahimta da kyau, bintu Thabit bin Talaba al-Khazrajiyya. Ainihin ita Zainab ta ce fantalaqtu ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai na je wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina zuwa fawajadtu mura'atan min al-ansari ala al-bab, sai na je samu wata mata daga cikin mutanen ansar, ya ce mutanen ansar mutanen Madina, a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita ma tana jira manzon Allah ya fito ko ta samu dan aike. Hajatuha mithlu hajati, bukatanta irin tawa buƙata, mana abin da ya kawo ta shi ya kawo ni. Mun fahimci abin da ya kawo ta, abin da ya kawo ta ita ma mijinta talaka ne, tana da wadata. Ta yi ta tambaye mijin annabi, annabi ya halatta da baiwa mata na zakka, ay mijina zakka ko sadaka. Ita kuma wata Zainab mata Abdullahi ita ma ta zo da irinsa. Za ka sai ta ce hajatu ha mithlu hajati, buƙatar mu iri ɗaya ne muka zo da shi. Kenan da ta zo ta tambaye ta ba mai kawo ki kenan ko ba haka ba? Sai suka tsaya. To yanzu dan manzon Allah na cikin gida, ba za su iya shiga gidan manzon Allah ba, karo mata. Mata kenan sun shigo gida, sun zo gidan manzon Allah, ko ba suka tsaya. Ashe ba namiji kawai ke zo ƙofar gida ya tsaya ba, mace in ta sai ta nemi izini ta sanar ta shiga. Kan ki je ki shiga mutane kawai kamar yadda matan mu suke yi yau.
Da tana zuwa gidan kawanta ko gidan yayanta ko kawanta, tana sallama tana tura ƙofa tana shiga. Haka musulunci ya ce? A'a, yi sallama. In kika yi sallama aka amsa, ki nemi izini na shigo. Haka Allah ce. An fahimta da kyau? A'a, tana zuwa kawai, mata muke da su zo kawai suna tura ƙofa da su shiga. Wata ma tana tura, ta sallama ta sallama ba amsa ba, sai ta dan tura ƙofa, sai ta dan leko ko tana ciki ko ta fita. Ba haka suke yi ba, haka suke. Ba addini ba ne wannan, yahudanci. Ba yahudan kawai zai zo shi ke ne buɗe ƙofa ya shiga, ba ka san halin da kasa za ka same ta ba. Idan namiji da ba ka san halin da za ka sami wanda ka je nema ba, za ka ga wani sirrinsa wanda bai dace ba. Jama'a, na fahimta da kyau? Da haka ainihin idan ka je ka yi sallama, ka yi sallama, ka nemi izini. Idan ainihin ba ainihin amsa maka ba, sai ka juya. Jama'a, na fahimta da kyau? Idan ka juya ko kada ka ji haushi da yake amsawa din, ka tabbatar da ciki, ba ka san me yake yi ba, ba ka san da ba, kada kuma kai bincike, kuma kada ka ji haushinsa. Musulunci ce ka koma gida, kuma kada ka ji haushin shi. Gobe kuka haɗu, salamu alaikum, jiya na zo na yi sallama na ji shiru, eh, ba na nan, ko kuma ai na dan wani busy ne, ka yi haƙuri. Sai ta tashi, ai a wuce wurin, saboda kai ma gobe zai iya cikawa da kai. Jama'a, na fahimta da kyau? To haka wannan shi ne. Da haka ba a son yawan bincike. Sannan hajatuha mithlu hajati, sai na samu wata mace daga cikin mutanen Ansar, buƙatar ta irin tawa buƙata. Famarra alaina Bilalun, sai ga Bilal ya zo zai shiga wurin manzon Allah. Famarra alaina Bilalun, sai ga Bilal ya zo wucewa inda muke. Fa kulna, ma'ana manzon Bilal zai shiga wurin Annabi. Fa kulna, sai muka ce, salin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, in ka shiga ka tambaye mana Annabi, ka tambaya mana Annabi, a yajzi anni an unfika ala zawjati, ala zawji, ka tambaye shi ni ya halatta na ciyar da mijina ko na bashi sadaka, wa aitamin li fi hajri, da wasu marayuna waɗanda suka ƙarƙashin kulawa na, ya halatta na ba su sadaka ko na ciyar da su? Jama'a, mun ci tambaya ko? Yanzu Bilal zai kai sako. Lokacin da Bilal zai juya, wa kulna, sai muka ce, la tukhbir bina, kada ka bashi, kada ka ce mu muka zo tambaya, mana kada ka ambace mu, kada Annabi ya san cewa mu muka zo tambaya ne. La tukhbir bina, kada ka ba da labarin mu, kada ka ce wance da wance suka zo ko wance ta zo. A Bilal zai wa Annabi kariya ne? Iya kariya Allah ba zai bayyana ba. Fa dakala fa sa'alahu, Bilal ya shiga sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko abin da tambayan da aka turo shi sai ya amsa, sai ya tambaya. Fa kana, sai Annabi ya ce, man huma, su wane ne? Suwaye zai ɓoye? A ba zai ɓoye ba. Kana sai Annabi ce Zainab, sai Bilal ya ce Zainab, sai ce Zainab. Kaga an ce mutane biyu ko? Amma sai wacce ta yi magana din sai a mace sunanta. Ai ba dole ne, ba lalle ne duka su yi magana ba ko? Ai buƙatar su iri ɗaya ne. To ba sai wannan ta maimaita wancan ta maimaita ba, dai za ta yi bayani kuma buƙatar mu ɗaya ne. Ai ya wadatar. In an ba mu ansa ɗaya, amsa mu biyu ne gaba ɗaya. Wacce ta yi magana ne ita ce Zainab. Sai ainihin Bilal sai ce Zainab, sai Annabi ya ce da sai ainihin Zainab ce. Kana sai Annabi ce ayyun zayani. Ashe Zainab ma suna da yawa, Annabi ya san su. Annabi ya san Zainab, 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 sai ce wace Zainab? An bai da kyau. Ashe Annabi ya san Zainab baki ɗaya. Ya ce ayyu zayani, da kan jam'i kinan Zainab az-zayani. An bai da kyau. Wace irin ainihin az-zayani, wani Zainab ce? Kana imra'atu Abdullahi, matar Abdullahi. Wani Abdullahi? Abdullahi da Mas'ud. Wasu ruwaye sun ambata ko malamai sun yi bayani akan su. Yace matar Abdullahi. Bilal ya ainihin ya fada. Kala, sai Annabi ya ce, sannan Annabi ya amsa tambayar. Kenan ba laifi ba ne idan mutum ya bugo maka waya, akar maka Allah ina da tambaya, ce waye ke tambaya, ka ambaci sunanka.
Haka ne.
An kiyaye da kyau domin ya san wanda ya tambaya din. Idan ka haɗu da mutum, malami zai kai masa tambaya, ya halatta ya tambaye ka sunanka domin ya san wanda ya tambaya din. Ba laifi ba ne.
Da ana fahimta da kyau, sanin sunan ba laifi ba ne. To wannan kenan. Da haka kada ka ainihin kira ko da wai test za ka yi wa mutum, malami ne kana so fatawa, matuƙar ka san bai da nan baka bai da bai san ka ba, zai ka ci kai tambaya tare da sunanka, sunana wani. Amma aka sane ka sai mutum ya turo tambayoyi kuma babu sunan shi, idan ya ji shiru kuma sai ce yana jin haushi, ba amsa masa tambaya, ai ba za a amsa tambayan ka ba, saboda ba san waye ke tambaya ba, domin sai an san wane ne shi sannan a amsa masa tambaya daidai da shi. Jama'a an fahimta da kyau. Wani kuma sai idan lokacin da zai maka magana din sai ya yi maka sallama, sallama ka tabbatar sallama ta tsiya da suke yi, sai ya rubuta mai kuka ce assalamu alaikum, sai ta SLM kawai, SLM, sai ce salam. Wannan ba sallama ba ne, ba musulunci ba ne wannan, yahudanci ne wannan. Kada ka rubuta mutum SLM da sunan salam, haka ga salam babu lada, sannan ba sallama ba ne. Kuma wanda aka maka wannan kada ka amsa irin wannan, don ba sallama aka yi maka ba. Jama'a na fahimta da kyau. Ko tambayan mai shi kada ka tambaya tun da bai rubuta cikakken ainihin sallama ba. Sannan ainihin ya rubuta ko ya rubuta ko hello ko ce hi farko, kada ka amsa. Ba musulunci ba da yahudanci ne. Musulmi ne ya ce da kai assalamu alaikum. Idan har ne ce da kai hello, dama ai dama cikin hello aka haife shi, cikin hello ya taso. Amma musulmi ya tashi da me ya tashi da shi? Assalamu alaikum. An fahimta da kyau. Kai wa ɗaukar musulmi assalamu, rubuta shi cikakken kalma ka samu ladan, shi ma ya baka ma'anarsa, shi ma ya amsa maka ya samu lada. Amma SLM ba sallama ba ne. An fahimta da kyau. Daga wannan a kiyaye wannan gaba din. A bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sunanta, sai ya ainihin ya ce Zainab, sai ta wace Zainab? Sai ya ce ainihin Zainab matan Abdullahi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya san wace ce, sai ya ce na'am, sai ce eh, ya halatta ta bashi zakka ko ta ciyar da shi ko sadaka, ya halatta. Bai saya nan ba, ya ce laha ajrani, lada biyu za ta samu. Ajrul karama, ladan kusanci, dangantaka. Akwai dangantaka da mijinta ko? Ai sun zama dangi. Yawa, ajrul karama, ga ladan zumunta, wa ajrul sadaka, ga kuma ladan kuma sadaka, lada biyu aka bayar. Idan ka sada zumunci akwai lada, in ka ba da sadaka akwai lada. To ta ba da sadaka ta samu lada biyu, ta jefi sun su biyu ko da dutse ɗaya, ga ladan sadaka ga ladan zumunci. Da ana fahimta da kyau. To a ƙarshen wannan hadisi kaga kenan ya halatta mace ta ciyar da mijinta, ya halatta ta baiwa mijinta sadaka, ya halatta ta baiwa mijinta zakka, ya halatta ta siya wa mijinta ainihin kayan sanyawa. Duk abin da take yin baki da ladan sadaka da ladan kusa ainihin wato kusanci na ainihin zumunta. Da ba an fahimta da kyau. Amma idan mace ba ta da wannan imani, ko min talaucinka, tun da kai ka kawo ta sai ka ciyar da ita. Tana da biliyoyi, tana da biliyoyi, biloniya ce, babu wanda ya kai ta arziki, kuma matanka ce, kai kuma talakan talakawa ne. In ana buƙatar talaka 0.0 na ƙarshe kenan, Allah kiyaye, Allah tsare. To irin wannan, amma matanka ce, to wajibi ne ka ciyar da ita, ko da tana da wadatar, tana da biliyoyi, amma da safe ta to ga ₦10 abin da aka samu, wanda Allah dan maneji, sai ta karɓa. Ya halatta. Kada ka ce wallahi ba ta da imani, wallahi tana da imani, wallahi tana da imani. Allah bai dora mata ta ciyar da kai ba. An bai da kyau, tana da imani, ta karɓa ba za ta samu ladan ta karɓa. An bai da kyau, za ka kiyaye wannan gaba da kace ba ta da imani.
Tausayi ne ba ta da shi kenan.
To eh.
Tausayi ne ba ta da shi.
Eh, yawwa, za ka ce tausayi ne ba ta da shi, amma kada ka ce ba ta da imani. Wallahi tana da imani, tunda ta zauna da kai kana talaka, ai tana da imani. Zama ana fahimta da kyau. Allah ya samu dace. Sai da tausayi ne ba ta da shi, wannan kenan. Allah ya samu cika da imani. Wannan hadisi kan muka yi bayani, Imam Bukhari da Imam Muslim suka.
Rawaito shi. Akwai lokaci mu dora na gaba? Eh? Zara minti 10. Duk da amma dai ba za mu kammala hadisin ba. Ko mu ci za ku dai mu yi sama sama. Eh? Mu ci gaba da karatu. Malaka fa fi sahihaini an Anas bin Malik radiyallahu anhu. A cikin sahih Bukhari da Muslim daga ainihin Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare yarda ga shi Anas din, don mahaifinsa Malik ba musulmi ba ne, mahaifinsa Malik arne ne, arne ma baki. An kai da kyau, domin a lokacin kamar da ake ba da tarihi, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hijira daga Makka zuwa Madina, mahaifin Anas ya kiyaye da yayin ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai annabi annoba ne wanda ainihin mutane suka koro shi, shi ba zai yi ido biyu da wannan da annabi ba. Haka ya bar Madina, ya kama hanya ya bar Madina, ya ta yawo a kasa, a can ya halaka akan kafirci. Malik ke da mahaifin Anas. An fahimta da kyau. To daga nan ne ainihin mata mahaifiyarsa ta yi sa'a kuma ta auri wani attajiri, wanda wani attajiri shine wanda zai rubuta muna, wanda za mu yi bayanin ainihin hadisin a yanzu, Abu Talha al-Ansari. An fahimta da kyau. To da haka idan aka ce Anas bin Malik, Malik ne ba musulmi ba ne. A mata an Anas bin Malik, karki ai wasalin da kyau. Ai ya zo an Anasa ko wasalin kuskure ne, wurin bugu ne, amma da shi kasra. Bin Malikin, an kai da kyau. Bin din shi ma ainihin nuna din, ibn din shi ma nuna ne ya zama kasra. An Anas bin Malikin radiyallahu anhu, an rawaito daga ainihin Anas dan Malik, Allah ya kare yarda a gare shi. Kana ya ce kana Abu Talha akthar al-ansari bil Madinati malan min nakhlin. Abu Talha shine mafi arziki mutanen Madina, ya fi mutanen Madina gaba da arziki. Arzikinsa kuma min nakhlin, daga dabino ne. Ma'ana tushen arziki kenan noma, tushen arziki. Idan kuka bar noma kuka koma kowa wannan canji, wannan ainihin ofis, wannan kaza, wannan kaza, kuma ba ya haƙuri, ku yi haƙuri Alhaji. Saboda kai canji suka fi yawa, ko shi yasa da tabo da nan dana kadan. Kowa ce noma, kowa ce ya guji noma, wannan ya ce shi sai ba a barin noma. Idan kana canji sai ka tura 100,000 kauye, a ranka ana maka mai noma. Kana office, kana MD, sai ka tura 50,000 ana maka noma. Shi ne tushen arziki. Da noma kasa take ainihin take tsayawa kan kafanta. An kiyaye da kyau. Daka idan aka bar noma to za a shiga wahala. Abu Talha ainihin sunan shi shine Zaid bin Sahal. Yawanci ana sanin Abu Talha, Abu Talha. To malamai su ce ainihin sunan shi Zaid ibn Sahali al-Ansari. Ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 33. Hijira Annabi daga Makka zuwa Madina da shekara 30 ainihin da huɗu dai. Shekara 34 Allah ya masa rasuwa. Malik Anas dan Malik yake cewa kana Abu Talha, Abu Talha ya shahara da wannan sunan, da ka yawanci ba su san sunan shi ba. An kiyaye da kyau, kamar nan muka bayani sunan shi Zaid ibn Sahal. Abu Talha akthar al-ansar bil Madinati malan, ya fi mutanen Madina arziki. Arzikinsa kuma min nakhlin, daga nomar dabino ne, daga ainihin dabino yake da arzikinsa. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi, kuma ya kasance mafi ƙaunar dukiyarsa, ma'ana yana da dukiya kala-kala, yana da wato dukiyoyi daban-daban, yana da kaddarori, amma dukiya kaddararsa da ya fi ƙauna a wurinsa shine Bairuha'a. Akwai wata rijiya da ake kiranta Bairuha.
Tana gaban masallacin Annabi na Madina, gaban masallacin rijiyar take. A yanzu ina jin babu ita. A kan maka da kaje ka gani babu ita yanzu. An fahimta da kyau. Wancan lokacin masallaci, wato rijiyar tana gaban masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallah, irin sallah azhar haka din ko da asar, ya gama sallah asar haka din, ka sana dan buƙata dan huta ka ko, sai manzo da je kan rijiyar, ya zauna kan rijiyar, a dan wurin rijiyar ana zauna ana hutawa, yana shan ruwan ruwan kamar irin tsohon wata ne, ga zaki, ga ruwa ne yana da daɗin sha. Haka annabi na son wannan ruwan, musamman annabi zai tashi je cikin wannan gonan Abu Talha, ya je gindin rijiyar ya zauna ya sha ruwan. To ruwan kadai tsadarsa ma a Madina in za a sayar ma daban yake a sama da rijiyoyin da ke Madina. In za a sayar babu rijiyar da zai yi arziki, zai yi ainihin farashi irin wannan. Sannan babu ruwan da mutanen Madina ke ganin ya fi duk wani ruwa daraja irin wannan ruwan. Kamar yau a ce da kai ga wani ruwan da ake sayarwa irin tsohon wata, ga aiwa wata sauransu, wanne ya fi wani? Wani zai ce da kai baro ko wani ce da kai Galaxy ko wani ce da kai kaza. To ka duba ruwan da fi kowanne daga inda ake nemo ruwan, ka duba ruwan da fi kowanne daraja. To a wancan lokacin rijiyan ainihin Abu Talha, wannan ruwan ya fi kowanne ruwa daraja. Ga daɗi, ga zaƙi, ga kaza. Manzan Allah har zuwa cikin gonan yake inda rijiya yake zai zauna kawai yana shan ruwan rijiya. Jama'a ana fahimta da kyau. To Anas dan Malik na babu labari ya ce wa kana Abu Talha, wa kana ainihin ahabbu amwalihi ilayhi, sai ya kasance mafi kaunatuwar wato kaddara ko dukiya a wurin Abu Talha daga cikin abin da ya mallaka gaba ɗaya shine Bairuha, wannan rijiyar. Kenan inda aka ce ga gonansa ga rijiyar, wanne za a raba shi da shi? Sai da ta raba shi da gonakinsa, wannan rijiyar a bar masa. Da an fahimta da kyau, ka ɗauka haka. Wa kanat mustaqbilata al-masjidi, Anas ya ce wannan rijiyar da tana gaban masallaci, kanat da ta kasance tana gaban masallaci, gabas na ainihin masallaci ne wannan rijiyar. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yadkhuluha, yana shiga cikin wannan rijiyar, wa yashrabu min ma'in fiha, sai manzo Allah ya sha ruwa da ke ciki, tayyib, ruwan nan mai tsarki, ruwan na da tsarki, ruwan mai daɗin sha ne. Amma manzo Allah na shiga cikin wannan rijiyar, ma'ana ya je bakin rijiyar ya je ya sha ruwan mai daɗin saboda daɗin wannan ruwan. Kana Anas, sai Anas ya ce falamma unzilat hadhihi al-aya, daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albirru ba. Menene albirru? Wasu malamai suka ce albirru shine sadaka, shine sadaka. Wasu suka ce, malamai suka ce menene albirru? Sai suka ce shine fi'lu ta'at, shine aikata ayyukan da'a. Ma'ana idan ka ce albirru shine ismun jami'in li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Dukkan wani abin da za ka yi neman kusanci ga Allah, wannan aiki ne da ka yi ne Allah na so kuma ya yarda da shi. Duk abin da ka yi Allah na so kuma ya yarda da shi. Ta aikin da'a, ta ibada, ta menene, sadaka ce, azumi ne, menene, dukkan suna shiga ƙarƙashin mai albirru. Da an kiyaye da kyau. Lokacin ka saukar lan tanalul birra, a nan sai ka ce ba za ku taɓa ainihin samun ainihin aljanna, ku aikata aikin da zai kai ku aljanna ba, ba za ku taɓa dacewa da gidan aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga abin da kuke so. To an kiyaye da kyau, ba za ka samu aljanna ba sai ka ciyar daga abin da kake so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka ciyar ko min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka ciyar na alheri to Allah zai saka muku akai, domin ya sani zai ba ku sakamakonsa. A kiyaye da kyau. Wannan ba nufin cewa idan ina riƙe da wannan waya misali, Allah ya ce lan tanalul birra, naka bani wayan nan iya so kai ka hakura, ba shi ake nufi ba. Allah ya ce lan tanalul birra, naka matan naka ka bani ita, ko gidan naka ka fita ka bani gidan, ba shi ake nufi ba. A kiyaye da kyau. Abu Talha na da dukiya na gonaki ko sannan yana da dukiya na rijiya, amma da aka ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai ya to da abin da yake da tsarki, ma'ana daga cikin abubuwan da yake so sai baiwa sadaka. Abin da ake nufi a nan, sai malamai suka ce idan ka tashi yin aikin alheri, tufafi ne zaka bayar, kai ka doko wanda ya fara gaggaje shi, wanda kake so kana sawa yau da kullum, shi zaka ciro ɗaya daga ciki mai kyau mai tsafta, a wanke a goge, sai ka kai ma wani mabukaci. Ba ka gaji da shi ba, kana cikin sawa, ba wai lokacin da ka gama sawa sai ka tattara su bayan bari kai kawai mu samu lada, baka da lada, baka da lada. Dama idan ba sa nan zuwarwa za ka yi, ba kayan da za ka zubar ba, kayan da kake sawa sai ka duba ciki, zan je gari, zan je gida, sai ka duba ciki wanda kake sawa yau da kullum, sai ka ware wasu wanda har gobe ba ka gaji da su ba, har gobe kana yana cikin kayan da kake ji da su, sai ka cire ka kai wa ainihin tsohonka, ka kai wa wani kawunka, ka kai wa wani abokinka, wanda shi ma da ya sace ka wani ka shigo gari, amma ba wanda ya gaji ba, an ba shi nan yayi fari, nan yayi baki, nan yayi wani abu da saboda an gaji da shi, babu lada kan wannan. Inda hali maka siya sabo ka kai musu. Don ana fahimta da kyau, sadaka in za ka bayar, ka bayar da mai kyau. Ma'ana idan kana da ƙarfin ba da 10,000, ba da 10,000. In kana da ƙarfin ba da 2,000, ka ba da 2,000. In kana da ƙarfin ba da 500, ka ba da 500. Kada ya zanto kana da ƙarfin 1,000 kuma ka ɗauko ₦10 ka bayar, wanda kai in aka baka 10,000 ba za ka, 1,000 ba za ka ji daɗi ba. An fahimta da kyau? Wannan da aka sa kiyaye. Lokacin da aka sauka da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Abu Talha ya tashi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, mu tafi a gurguje, sati mai zuwa sai mu dora kan, sai mu yi bayani, saboda na ga lokacin da yi ko, amma tun da ba za yi mu yanke hadisin ba, mu yi fasaran sama sama, sharhi kuma sai sati na sama. Abu Talha sai tashi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai jin manzon Allah. Fa qala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai yawan albarkatu da ɗaukaka, ya kula yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuka ainihin abin da kuke so. Wa inna ahabba amwali ilayya, kuma ni mafi ƙaunar dukiyata daga cikin dukiyoyi da nake da shi, kadarorin da nake da shi, shine bairuha, shine wannan rijiya din. An ga da kyau. Wa inna sadaqatu lillahi, na ba da ita sadaka ga Allah, abin da yake so ne, ya Rasulullah, na ba da shi sadaka ga Allah. Arju birraha, ina fatan samun ladanta, ina fatan samun aljanna da ita, wa zukhraha, da kuma ainihin ainihin tanadinta. Zukhr shine abin da za a yi maka tanadinsa zuwa ga ranar da kake bukatarsa. An kai da kyau. Wa zukhraha, da kuma ainihin ayi tanada min ladanta zuwa ranar buƙata ta jira tashi alkiyama, inda lahi, a wurin Allah, Allah ya bin tanadin aljannata. Fa ba'aha ya Rasulullahi haythu araka Allah, ya ma'aikin Allah, ga rijiyar, ka sanya ta inda Allah ya ce ka sanya. Ma'ana ga rijiya dai inda wanda Allah ya ce ka baiwa shi ka bayar, inda Allah ce a sanya, a sanya wannan sadaka din. Kala sai annabi ce, kala sai ce, fa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya ba da wannan sadaka din, sai manzo ce bakhin zalika ma bakhin, ya ce madalla, bakhin kenan kuma ga kai za mu yi bayani sati mai zuwa. Bakhin madalla, zalika malun rabi, wannan shine dukiya mai albarka, dukiyar da ta yi riba, dukiya mai da mai riba kenan. Zalika malun rabi, wannan dukiya shine dukiya mai riba, dukiya mai albarka kenan. Ka ɗauko abin da kake so ka bayar. Wa kad samitu ma qulta, sai annabi ce hakika na ji abin da ka faɗa. Yanzu dukiya ne ka riga ka ba da ta sadaka ko?
A sanya shi wannan dukiya sanya ta inda Allah yake so. Wa inni ara, amma ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ganin an taj'alha fil aqrabina, sadakan ka sanya shi a cikin danginka, makusantanka, su su ci gajiyan sadakan taka. A karamakan lawo, yanzu ba karatu muke yi ba, sai ce a karamakan lawo ga wani miliyan 3 haka ne a nan sai tsaya ya ce ga jama'a, kana ganin zan zo raba ne, sai dai shiru za ku ji shiru sai in ji wani, in ji malaman tajwid ta nuna sakina, akwai nuna ba ta motsi. An kiyaye da kyau sai za ku ji daga nan waɗanda aka ce a baya su din shi kenan kowa shiru za ka ji yadda ka ji shiru din haka kowa zai ji shiru. Sai ka iske ga wadata ga arziki an ba shi zakka ya raba, aka raba kallahu sai danne. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ba shi, ya ce a'a, sadaka ne ta karbu, amma je ka sanya ta cikin danginka. Allah ya gafarta shi Abubakar Gumi. Kowa ba sai an faɗa wannan ba, kowa da tarihin wani Abubakar Gumi. Banda Abubakar Gumi babu malami irin Abubakar Gumi a Najeriya dai. Har yanzu da ni ban ji malami irin Abubakar Gumi ba, a kawo zakka miliyan 30, miliyan 40, ya ce a kai wurin talakawa, ko kuma nan take zai ce na mai buƙata ce mika. Mota ma ya ba da ita. Ana ba da labarin akan makallawa ba da labarin motar a gaje take. Wani zo mota ya sabo ya bata ya bashi, wani ba zo buƙata ce da buƙatar ko wani sabon mota ya bashi ya ci gaba da wahala nashi ta wahala ne. Dan Allah za mu iya. Malamai nawa suke da motoci kala kala, yau a hawa, gobe a hawa wancan, jibi a hawa wannan. Ba ce haramu ba ne, amma akwai su a sanya tsoron Allah ciki. Malami bai kai mota har guda biyu har uku bai kai su.
Yanzu ma yana kan yaron shi ya ci ɗan majalisa.
Idan ka neman sheka baka gumi ko ya zama dan majalisa, Allah sa gaji uban.
Na tarayya. To lallai yana ya kan kamanta inda ya shiga ƙauyuka.
Eh, Allah sa gaji uban. Ina baka gumi kan ba shi ba, ƴaƴansa kam da wahala su gaje shi, wato su iya kwatanta irin abin da ya kwatanta. Hai, musamman lokacin dalan nan. An kai da kyau.
Wala kila sai irin.
Eh, kai, ko ni ma ba zan iya ba. Abokan kuma dai irinsa dai kam ya an wuce wurin. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya cika da imani. Mu kuma Allah ba mu iko kwatantawa. To an fahimta da kyau. Jama'a, wani lokacin ba karatu ba ne, kada ka bar wani karatu ke burge ka. Tsoron Allah sai tsakanin bawa da Allah. So nan malami zai sai ya cika muku baki ko bai da tsoron Allah. To ana fahimta da kyau. Zaka ba cika baki ba ne, ba ayoyi da hadisai ba ne. Ka bar bawa da Allah. An da kyau. Don haka bai dan Allah, Allah ya sani. Don haka mu ci gaba da saboda lokaci wanda muka yi bayani. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce wa kan samitu ma qulta wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina, amma ni ina ganin ka sanya dukiya a cikin danginka. Wa qala Abu Talha af'alu zalika ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, yadda ka faɗa din haka zai yi. Yanzu da sadaka ta karbu, annabi ya ce amma sadakan je ka bai wa danginka. Kuma sadaka ya raba dukiyan a tsakanin danginsa da kuma 'ya'yan amminsa, cikin danginsa makusantansa ya ba su sadaka wa'anda ba shi ne ba sa gadonsa kenan, wa'anda ainihin sadaka wa'anda ba sa gadonsa ko da dangi ne, ya bai raba su wannan rijiyar a tsakaninsu kenan, kuna da kaso kaza ko kaso kaza, kaga ya sanar ganin su da su raba shi, wannan su riƙa yi, wa'annan su sha rabi, wa'annan su sha, ko kuma kowa dinga in ma sayarwa ne, kaga ana raba, ana sayarwa, ana mai, ana raba dukiya, mun kuma ana dai ba ne amfana, kowa ne ya amfana daga cikin wannan rijiya din. Akwai karin bayani kan muka yi bayani na sharhin wannan hadisi. Zaka idan Allah subhanahu wataala kai mu rana ta yau da rai da lafiya, insha Allah za mu ainihin tashi akan wannan hadisi. Kuskure muka yi Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana a mizani. Sai a kira sallah idan da lokaci sai mu amsa tambayoyi.